لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
A cikin bayanai da muka gabatar na fidiya saboda mahzuratul ihram, ina so na yi mutane bayani akwai bambanci tsakanin hadaya da fidiya. In an ce fidiya, to ita ce dabbar da ake yankawa don an yi laifi a hajji ko umra, shine fidiya. Fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, ko wani hukunci da shari'a ta yanke maka saboda kayi laifi. Idan an ce hadaya, shi kuma ana nufin dabbar da ake yankawa ranar sallah a matsayin layya. Da haka wasu suna cakudawa tsakanin hadaya da kuma wato fidiya. To cikin wato fidiya fidiya da ake na mahzuratul ihram sun kasu kashi kashi. Akwai wanda ma ba a yin fidiya din gaba ɗaya. Yanzu misali, duk mutumin da ya je ya ɗaura aure a lokacin yana cikin ihrami, wannan ba wata fidiya da zai ya yi laifi, ya aikata sabon Allah. Na biyu, akwai wanda zai ba da badana, zai ba da taguwa idan ya aikata wannan laifi. Taguwa zai bayar, babban fidiya kenan, shine jima'i. Duk wanda ya kusanci mace alhali yana cikin aikin hajji ko aikin umra da ihrami, to wannan sai ya yanka badana. Amma in ya yi jima'in ne qabla tahalluli al-awwal, kafin tahalluli na farko kenan, ma'ana kafin ya zo ranar sallah ya jifa. Ina fata ana fahimta. Abu na uku, akwai wanda idan ya yi laifin to za a duba kwatankwacin abin da ya yi, shi za a yi mai sakayya, shine jaza'uhu mislu ma qatala minan nami. In ya yi farauta ya kashe dabba, to sai a ce alkali ko liman ya sa ya biya irin wannan dabbar da ita ba ko i kashe. Ina fata ana fahimta. To wannan shine fidiyarsa. Na huɗu shine wanda kuma fidiyarsa sadaka ne ko kuma yanka ne ko kuma azumi ne. Wannan kuma ya danganta a dangane da abubuwan da aka faɗa a baya, kamar wanda ya aske kan shi da kuma wanda ya sa almakaci ko reza ya yi kwalkwabo da wanda ya sai duk hukuncinsu ɗaya gaba ɗaya a cikin aikin wato wannan mahzuratul ihram. Akwai abubuwan da ya kamata mutane su gane gaskiya suna da matuƙar muhimmanci a cikin mahzuratul ihram ɗin nan. Wato mutane ya kamata su gane shi Allah tabaraka ta'ala da ya ce ayi abu yana da dokarsa. Wannan ihrami da yayin da ka ɗaura shi a jikinka, to ba daidai kake da sauran mutane ba. Akwai dokoki a jikin wannan tsumma na ihrami. Ihramin nan na maza ne, ihramin nan na mata ne, akwai dokoki da Allah tabaraka ta'ala ya shimfiɗa. Ba daidai ba ne alhaji ya tafi aikin hajji bai tambayi malamai ba, bai je bita ba, ko ga malamai suna karaskiya a hemominsu, suna gabatar da sallah, suna gabatar da ainihin wato nasihu, mutum ya yi girman kai ba zai je ya tambayi malamai akan abin da yake aikatawa na laifi ba. Kuskure ne, ba daidai ba ne. Don haka da yawa daga cikin alhazanmu suna zuwa suna aikata waɗannan mahzuratul ihrami akan jahilci, saboda ba su je makaranta ba. Mutum ya kashe naira miliyan 9, mutum ya kashe miliyan 8, mutum ya kashe miliyan 6, miliyan 7 ya tafi, banda sauran kuɗaɗen da zai kashe, kuma ya tafi da jahilci, bai nemi ilimi ba, bai tambayi malamai ba. Alhamdulillahi, yanzu ga kafafen yaɗa labarai na zamani, malamai suna ta bayani, ana ta yaɗawa, bayani akan umra, bayani akan hajji. Gashi a YouTube za ka yi browsing ka gani, da na Hausawa da na Larabawa da na Turawa da na waye-waye, duk gashi nan a yaɗe. Amma mutum sai rowar datar da zai buɗe wayarsa ya ga bayani na wani malami cikin malamai da ya yi akan wani aiki daga cikin ayyukan hajji ko ayyuka na umra.
Don haka mun yi bayani cewa waɗanda suke aikata mahzuratul ihrami suna sane da ganganci, da ilimi da ganganci, waɗannan su ne shari'a ta wajabta musu za su yi wannan fidiya. Kuma mun yi bayanin wannan fidiya da meye da meye da meye ake yi. Amma duk wanda ya aikata wani mahzuratul ihrami, wani laifi, ko ya shafa turare, ko ya cire gashi, ko ya yanke farce, ko akan jahilci, akan rashin ilimi, ko tilas aka masa, aka matsanta masa, wannan fa babu komai a gare shi, sai a yi masa afuwa, sai a yi masa rangwame. Wannan abu ne mai muhimmanci, bai kamata gaskiya mu yi wasa da shi ba. To shi a cikin abubuwan da muka tattauna, akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata wato mu gane kwarai-kwarai da gaske. Kamar yanzu masallaci mai alfarma ana shigansa. Malamai sun yi bayani cewa hatta shiga masallaci mai alfarma yana da ƙa'idarsa, ana shigansa ne da ƙafar dama. Shin dukanmu ne alhazai muke ƙoƙarin mu kiyaye wannan doka, in za ka shiga masallacin harami ka shiga da ƙafar dama? Sannan kuma ana so ka yi addu'a, a'udhu billahi al'azim wa biwajhihi al-karim ko wajhul karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim, kamar yadda riwaya ta zo cikin Bukhari. Wannan addu'a ce ta shiga masallaci.